Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Ya kwana biyu, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To barkanku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Zaɓin Rai. Ya kun biyu da ajiyewa, wannan yasa zan ɗan koma baya kaɗan a cikin labarin kafin mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah, saboda waɗanda suka manta da kan labarin su tuna daga inda muka tsaya a baya insha Allah. Zaɓin Rai, kashi na 6, Bismillahir Rahmanir Rahim. Yana rufe baki, Zinnira ta shigo gidan kamar an koro ta. Hakan ya razana Nabil, ya tashi daga ƙarƙashin bishiyan da yake zaune. Ya farfala da gudu ya cikin ɗakin sai turo ƙofa. A zatansa su ne suka hau kanta za su mishi wani dukan. Aliya ta saka wata mahaukaciyar dariya, ganin yadda Nabil ɗin duk ya firgice. Umma da ke aikin kwashe to ta kalli Zinnira wacce ke ƙoƙarin risinawa kusa da ita tana dafa ta. Umma, wani mahaukaci ne ya biyo ni, wai in bashi abinci. Mahaukaci? Eh, gashi na a kofan gida daga Islamiyya ya biyo ni. Zinnira bata gama rufe bakinta ba, Umma ta saki to da take mulmulawa ta tashi tsaye. Suka falfala da gudu ɗaki ita da Aliya suka rufo ƙofa. Aka bar Zinnira a nan a tsaye tana raba idanuwa. Bayan kamar minti 2 sai ga Umma ta buɗe kofan ɗakin ta fito. Ta nufo inda Zinnira take, sai ga mutumin nan ya shigo. Aiko Umma ta ƙara kafanta mai, ta zo ta ja hannun Zinnira ta shigar da ita ɗakin, ta sake mai da kofan ta rufe. Daga ita har Aliya jikin sai zanzana yake yi. Wallahi Zinnira ba kya jin magana. Kin ga kin je garin jaye-jayenki, kin janyo mana mahaukaci. Umma ta faɗa cikin yanayin da yake nuna alama tana dab da fashewa da kuka. Wallahi Umma ban ce masa komai ba, kawai shi ya biyo ni ya yi min magana. Windows ɗin Umma ta buɗe tana leƙen sa. Already ya zuba tuwo a plate ɗinsu yana ƙoƙarin zuba miya ne suka hango shi. Yana zuba miyar kuɓewan ya juya ya kalli windows ɗin wanda suke tsaye. Sai Umma ta duke don kar ya hango ta. Zinnira ce kawai take tsaye a jikin windows ɗin tana kallon sa kamar yadda shi ma yake kallon ta. Murmushi ya sakar mata sai ya juya ya fice a cikin gidan gaba ɗaya. Ya ɗebi tuwon Umma ya fice. Zinnira ta faɗa wa Umma. Sai a sannan ne Umma ta taso tana leƙen wajen. Ganin ba kowa ya saka ta kwala wa Nabil kira. Amma shiru bai amsa mata ba, kamar ma baya cikin gidan gaba ɗaya. Duk wata aya ta tsari da Umma ta sani sai ta karanta ta tofa wa Zinnira, sannan ta buɗe ɗakin ta fito. Zinnira tana fitowa Umma ta maida ta. Ke, koma. Aliya, ɗan leƙa waje ki gani ko yana nan. Aliya ta koma bayan Zinnira. Lalle Umma, ni da baki so zaki ce da jinin leƙa. Ita wannan ai cewa kika yi ta koma. Aliya ta faɗa tana ɗan turo baki. Sai kawai Zinnira ta kai mata duka. Ni zaki cewa wannan? Baki san sunana ba ne ba halan. A take ta mayar wa Zinnira da dukan, dama sun saba. In dai faɗa ne a tsakanin su ita da Zinnira sai Umma ta shiga take raba su. Kuma Zinnira ce ake bugewa saboda ita ce marar jiki sai tsayi. Aliya kuwa cubi ce babu tsayi. Au, bakin abun ne za ku fara tun yanzu? Muna ta mahaukaci kuna doke-doke don iskanci? Sai da Umma ta daka musu tsawa sannan suka daina. Ba dan Zinnira ta gamsu ba. Dan inda ta ita ce, to sai a kai gobe ana wannan faɗan. Da ƙyar Umma ta ƙarasa bakin ƙofar gidan ta leƙa, ta ga babu kowa sannan ta ja gidan ta rufe. Duk abin nan da ke faruwa bai sa Nabil ya fito ba, sai da aka kira sallar magariba. A sannan ne Umma take labarta masa abin da ya faru, dan shi bai ma fito ba, balle ya san wainan da ake toyawa. Can bayan sallar Isha, Umma, Zinnira, Aliya, Nabil da Larai da kuma Aliyu suna zaune a tsakar gida suna firar Najeriya. Zinnira kan tana can wata duniya, tana tunanin yadda za ta yi zaman aure a gidan Sadiq ɗinta. Suka ji tsayuwar mota a kofan gidan. Ba motar Abba bace ba, don baya kawo ta har kofan gidan, can wani gida yake fakin ɗinta. Ba kuma motar Sadiq ba ne ba, domin shi baya kawo motarsa kofan gidan. Ɗayan biyu ne, ko dai kawo Adamu ko kuma wani daban. Amma hakan bai hana Nabil jin tsoro ba. Sai da aka yi nokin ƙofar gidan, sannan Zinnira ta tashi, ta je ta duba ta buɗe ƙofar tana murna. Iye, Uncle Adamu? Tsananin ɗokin da take ciki, hakan har ya saka bata lura da Sadam wanda yake bayan Uncle Adamun ba. ‘Yata ‘yar albarka, kina lafiya ko? Lafiya lau Uncle, aure za a mun. Kai tsaye ta faɗa ko irin kunyan nan babu, yanda ka san ba a saman kanta take ba. Uncle Adamu ya buɗe baki yana dariya cike da mamaki. In dai dan shirme ne, ya saba da shirmen ‘yar tasa. Tana sakewa da shi sosai da shi da Momi, domin suna bata lokacinsu sosai. Bar taɓa neman wani abu ta rasa a wajen Momi ba ko a wajen Uncle Adamu ba. Sannan kuma su ne kaɗai mutane bayan Abba da suke ganin komai da take yi daidai take yin sa. Dariya sosai Uncle Adamu ya yi, don bai ɗauka da gaske ne ba, ko ma da gaske ne bai ɗauka tana so ba. Cewa ya yi, waye isa ya aurar da ke kina cikin karatunki? Kamar ta ce masa wani abu sai kuma ta yi shiru tana kallon Umma, wacce take masa sanda zuwa bakinta har kunne. Ɗayan tabarman Aliya ta ɗauko ta shimfiɗa masa tana gaishe shi.
Sai dab da zai zauna, sannan Zinnira ta lura da Sadam. Duk da bata gama tantance shi ba, domin hasken gulob ɗin bai haska ko ina a cikin gidan ba. Matsawa ta yi kusa da fiskansa tana leƙensa, sai ya saka mata ƙayataccen murmushinsa. La, kai? Sai kuma ta yi shiru, kar Umma ta yi mata faɗa ta ce mata ta yi rashin hankali ko kuma rashin nutsuwa. Kin san shi ne? Unkul Adamu ya tambaye ta yana murmushi. Sai ta yi shiru tana kallon Umma. Sadam da ke ƙoƙarin zama a kusa da mahaifinsa ya ce, "Eh, ina karantarwa a makarantarsu ne, a can Islamiyya, a can ta sanni." Dadi ya kunna wayansa yana haska fuskan Sadam. Kin gane waye wannan? Umma ta ƙura masa ido sosai tana son ganowa. Tabbas ta ga fuskan kamar ta sani, amma ya ɗan kwanta mata. Sadam ne? Dadi yayi dariya. Ashe za ki gane ɗan naki. Akwai inda jini na zai shiga a duniyan nan na kasa gane shi? Yaushe ya dawo? Bai jima da dawowa ba. Yau da na ce masa ya zo mu je ya ga goggonsa. Masha Allah, Sadam ka canja sosai kamar ba kai ba. Daga haka sabon fira ya balle. Umma ta gabatar masa da Nabil, Zinnira, sannan Aliya da sauransu, wato Larai da kuma Aliyu. Zinnira, makaranta ta sa kin daina zuwa gidanmu ko? Zinnira ta sunkuyar da kanta alamun jin kunya tana wasa da yatsunta. Aifa ɗan ƙauye yayi agogo da an taɓa ta sai ta fara cewa ita jami'a ce. Jami'ar ma cire ta za a yi ai mata aure, cewar Umma. Hakan ya sa Sadam tattara hankalinsa gaba ɗaya ya maida gurin zancen da Umma take yi. Dadi yayi murmushi. Kuna bani dariya wallahi, yarinya kamar wannan za a ce za a mata aure yanzu? Kar fa ki manta yanzu ta fara karatu. Ai abin da take yi ne sai a hankali, shi yasa abban sai yake ganin idan an mata aure za ta nitsu. Zinnira fa lafiya kalau take, kowa da irin halittansa. Amma shi Sadiq din ya shirya ne? Sadiq. Sadam ya maimaita sunan a cikin ransa, gabansa yana mugun faɗuwa, gumi kuma yana karyo masa. Yanzu dai sai mahaifinta ya masa magana sai mu ji. Waye Sadiq? Sadam ya jefa wa Umma tambaya tun kafin ta gama rufe bakinta. Wanda aka tsaida mata za ta aura ne. Dadi ya amsa masa. Wani irin dogon numfashi Sadam ya ja ya sauke. A take yawun bakinsa ya kafe. Ko kuwa ya rinka yi da numfashinsa kamar ya samu damar aika wa Umma wata tambaya. Yana fatan Umma ta amsa masa akasin yadda zai ji. Yanzu ita wannan yarinya karama haka har an mata miji? Eh, tun shekara 2 da suka wuce. Zinnira ai ba yarinya bace ba, shekara 17 fa. Umma ta faɗa tana dariya. Kasa zama Sadam ya tashi tsaye, ya ciro wayarsa a cikin aljihunsa. Dadi, bar na je wani guri, abokina zai bani sako. To shikenan, kar ka daɗe. Ni ma ba daɗewa zan yi ba. Idan kuma dare yayi sosai sai ka wuce gida ko tunda kun gaisa, sai ka rinka biyowa kuna gaisawa ko? Okay. Ya amsa numfashin shi yana sama-sama. Da sauri ya fice a gidan, wajen gidan ya tsaya ya daga kansa sama, yana shakar iskan da ke gurin. Ya cika bakinsa da iska ya busar. Oh no, no, no. Sai kuma ya nufi gidansa da sauri, kamar wanda ake korowa haka ya shiga gidan. Ya hau sama ya nufi firizansa, ya buɗe ɗauko gorar ruwa ya sha, ya zuba sauran a kansa saboda wani irin zafi da yake ji yana taso masa. Baya baya yayi ya zauna akan kushin yana mai da numfashi. Ba wani abin damuwa ba ne ba Sadam, ka kwantar da hankalinka. Ba kanka aka fara ba, kuma ba kanka ƙarau ba. Ka ji kana son yarinya kuma a samu wani ya riga ka har an musu baiko. That's fine, ka kwantar da hankalinka. Wannan ba wani abu ba ne ba. Shi da kanshi yake magana da kanshi, yana ƙoƙarin ƙarfafawa kanshi gwiwa da kalaman da ya san shi kanshi yaudarar zuciyar shi kawai yake yi. A iya ƙoƙarinsa na ganin ya daidaita numfashinsa ne, yadda zai samu ƙarfin jiki ya sauko, wai ko hankalinsa zai kwanta. Amma ina, kwanciyar hankali da nutsuwa su ne abubuwan da suka masa ƙaura a yanzu. Miƙewa ya yi tsaye, ya nufi windows ɗin falonsa wanda suke seti da tsakar gidan su Zinnira, ya daga labulen, yana hangen muradin ransa. Hasken da ke tsakar gidan bai wadaci gidan gaba ɗaya ba, amma a hakan bai hana Sadam hango fararen haƙwaran Zinnira ba. Da alama wani labarin ake bata wanda ya saka ta dariya. Sai kwasan dariya take haƙwaranta waje, sai jinginawa take a jikin Aliya. Wani yawo ya haɗiya da ƙarfi, ya kai hannunsa ya ɓalle maɓallar rigansa. Zafin da yake ji a jikinsa sai ƙaruwa yake yi. That's fine too. Kana so wani ya riga ka. Allah ka bani wacce ta fita. Ya faɗa yana haɗe wani abu wanda ya tsaya masa a wuya da ƙarfi, sannan ya bar jikin window ya nufi cikin bedroom ɗinsa. Saman gadonsa ya zauna ya dafe kanshi, yana sauraron wani yanayi wanda bai taɓa tsintan kansa a ciki ba. Ganin zaman ba zai masa ba, ya kwanta yana matsa dukkanin yatsun hannunsa. Tashi yayi zaune yana busar da iskan da ke bakinsa. Daga bisani kuma ya miƙe tsaye yana laluben aljihunsa. Sai yanzu ya tuna ya bar motansa a family house ɗinsu, domin a motan Dadi suka zo nan ɗin. Wani ɓangare na ɗakin ya nufa, sai gashi a cikin wani ɗaki madaidaici mai cike da kayan ƙawa. Wani madaidaicin gilas ya buɗe, ya ɗauko key ɗin motansa, ya fito da sauri kamar ana koro shi. He need to see his mom. Ya kamata ya je ya magana da ita. Ya san kalamanta ne kawai za su kwantar masa da hankali, ko da kuwa ba su sa masa abin da yake so ba. Gurin da jerin motoci guda uku suke ya nufa, wanda key ɗinsa yake hannunsa ya shiga, har ya tashi motan sai kuma ya fito, Ya je ya buɗe gate ɗin ya fito, sannan ya sake rufewa. Sannan ya shiga cikin motar, ya rufe titin Gawon Nama. Gaba ɗaya ya sauke gilashin motar, iska na shigar shi ta ko'ina, amma hakan bai saka jikinsa daina zafi ba, kamar yadda zuciyarsa take masa zafi. Ya danna hon ya kai sau biyar zuwa shida kafin aka buɗe masa gate ɗin gidan. A dadda ƙofar shiga cikin falon ya yi fakin, ya fito ne cikin falon, jikinsa har rawa yake masa. Ya kai hannunsa ya buɗe ƙofar falon, sai Siyama ta buɗe masa tun kafin ya ƙaraso. Shiga ya yi falon, ya zauna a saman kujera ya dafe kansa. Kana ganin sa ka san ba ƙalau ba. Rufe ƙofar Siyama ta yi, ta nufi sama da sauri. Yin ta banko ƙofar cikin ɗakin ya sa Momi ta ajiye sarƙan gwal ɗin da yake hannunta ta kalle ta. Ke, lafiya? Momi, favorite, your favorite. Ya shigo cikin damuwa sosai, ko fakin ɗinsa ma ba na mutane masu hankali yayi ba. Ta faɗa cikin raɗa tana ware hannayenta. What happened to him? Momi ta tambaya tana ƙoƙarin miƙewa tsaye. I don't know, Mommy, Siyama ta faɗa. Ƙofar fita Momi ta nufa, Siyama tana binta a baya. A tare suka sauko ƙasa. Favorite. A hankali ta kira sunan shi tana zama a kusa da shi. Sai ɗago da kansa ya kalle ta, ya share gumin da yake taryo masa a gaban goshinsa. Hannu Momi ta kai tana taɓa jikin nasa, sai ta jikin nasa da zafi sosai. Either one or two things. Ko dai ciwon cikinsa ya motsa, ko wani abun tsoro, ko ɓacin rai ya same shi a lokaci ɗaya. Ta fi ta'allaka hakan da ɓacin rai, domin bai taɓa kamata complain akan ciwon ciki ba, sai dai idan an kai shi asibiti su tabbatar da hakan. Shi ma kuma tun shekarun baya da suka wuce ne, amma tun da ya bar ƙasan ba su ƙara jin hakan ba. Siyama, kawo ruwa. Da sauri Siyama ta nufi kicin, ta ɗauko kofi da gora ta fito, tana zubawa a cikin kofin, ta miƙa wa Momi. Momi ta miƙa masa. Momi, na sha ruwa, wannan duk ba zai yi maganin matsalata ba. Ya faɗa yana kawar da fiskansa. Na ce ka sha. Ta umarce shi. He has no other choice bayan ya karɓa ya sha. Sai da ya shanye ruwan gaba ɗaya sannan ya ajiye kwaf ɗin. Ya fuskanci mahaifiyar tasa. Baya buƙatar ta tambaye shi abin da ya faru. Ya san lokacin da ta bashi ruwa ya sha, abin da zai biyo baya shine ya bata labarin damuwarsa. Momi, yarinyar nan an mata baiko. Ya faɗa yana tauna haƙoransa, kamar wanda maganar take masa ɗaci. Lumshe ido Momi ta yi cike da tausayin ɗan nata. Dama ta san wannan ranar yana tafe zai ji komai. Har Momi ta buɗe baki za ta yi magana sai Surayya ta turo kofin falon ta shigo da lab coat ɗinta a hannunta da kuma jakanta. Favorite, kar ka cire tsammani. Don't lose hope. Maybe ta zama naka a nan gaba. Maybe shi wanda za a aura mata ma bai dace da ita ba. Bai kamata ka ɗaga hankalinka ba. Momi ta faɗa tana ƙoƙarin kwantar masa da hankali. So he found out? Surayya ta faɗa tana shirin zama akan kujera wanda yake fuskantar tashi. So you all know. We all know, duk mun san da wannan labarin. Ta faɗa tana gyaɗa mishi kai sai ta kalli Momi. Da kun faɗa min gaskiya tun farko, da ban damu haka ba. Ni ma ban sani ba sai shekaran jiya da ka zo min da kwatancen yarinyar ne na gane wace ce. Amma kar ka damu favorite, zan yi duk abin da zan yi, Zinnira ta zama da kai kaɗai, na maka wannan alƙawarin. Miƙewa ya yi tsaye ba tare da ya ce da ita komai ba ya fice a cikin falon. Da kallo suka bi shi da shi har ya fice a falon. Sannan Surayya ta kalli Momi. Momi, a maimakon ki goya mishi baya, me zai hana ki gaya mishi cewa ba komai ne a rayuwa mutum yake mallaka ba, ba komai ne idan kana so zaka same shi ba. Dakata, me yake son cewa? Mommy, we have many things to be proud. Many, many things. Like samun uwa irinki da mahaifi kamar Daddy. We are rich. Muna da kuɗi. Mun samu karatun boko da addini. Muna da lafiya. Muna cikin farin ciki. Waɗannan kaɗai abin alfahari ne, Momi. Ba komai ake samu ba. Yadda yake tunanin idan ɗanki ya rasa zai shiga wani hali. Haka wancan shi ma zai kasance. Bai kamata kuma ya nemi aure kan aure ba. Maybe ma ba ta son Saddam. Ba ta kai aya ba, Momi ta ɗaga mata hannu tare da miƙewa tsaye. Shut up, Surayya! Baki san komai akan soyayya ba, saboda baki taɓa yi ba. Baki san zafin da uwa take ji akan bukatan ɗanta ba, saboda baki taɓa yin aure ba, baki kuma taɓa haihuwa ba, balle ki sani. You are nothing to him but a sister. Ni kuma nan da nake tsaye a gabanki, I'm his biological mother. Ta ƙarasa tana nuna kanta cikin ɓacin rai. Na san ɗanki ne, Momi, and his blood too. I care for him. Amma abin da ke ƙoƙarin aikatawa kamar ba daidai ba ne ba. Idan har kin damu da shi, to ba za ki ga kowa a gabanki ba sai buƙatar ɗan uwanki. Wai da na kyauta ko akasin haka, wannan ba damuwa ta bace ba. Zan yi duk abin da zan yi domin farin cikin iyalina. Sannan kuma babu wanda ya isa ya tsaida ni. Ko da kuwa hakan yana nufin shine yaƙin ƙarshen duniya. Watch your words. Momi tana kaiwa nan ta nufi sama rai a ɓace. Surayya ta bi ta da kallo. Kamin ta fito wayanta ta kira ɗan uwan nata. Ringing ɗaya ya ɗaga. How are you feeling now? I don't know. Ya amsa kai tsaye. Ka kwantar da hankalinka, za ka samu fita a komai ma. What if ban samu ba? Surayya, ina son yarinyar nan. Ina son ta sosai. Yadda kake son ta, haka wani ma yake son ta.
Shi har ya gama tsara yadda zai rayuwar aure ma da ita. What if he's the wrong person? How do you know you are the right person? Ya kasa amsawa, sai driving kawai yake yi. Haba ɗan uwana, kar ka zama haka mana. So idan na fahimce ki, kin ɗauki ɓangaren sa kenan ko? No, this is not the right to take anyone's side. This is the right time to tell you the truth. Don't be selfish. Akan yarinyar nan, I'm so sorry, sister. You can call me a fool. The game is now on. Lokaci ne kawai zai tabbatar da wane ne boss, waye ne kuma actor. So duk abin da kike faɗa ya wuce duk tunaninki. Yanzu ma aka fara, kuma ba zan daina ba sai na ƙarshen wannan tafiyar. Amma Hausawa sun ce son zuciya ɓacinta. Keep your words aside, maybe later, okay? Yana faɗan hakan ya kashe wayar. Shi dai abin da ya sani, abin da zuciyarsa ke faɗa masa shine, wanda zai auri Zinnira bai dace da ita ba, shine wanda ya dace da ita. A hankali ya furzar da iskan bakinsa ya shafa kansa. I must. Mom is right. Yes, Mom is right. Bai kamata a ce na karaya tun yanzu ba. Ya faɗa a hankali. Yadda ka san ɓarawo haka ya shiga gidansa ya ajiye motarsa ya fita zuwa gidan Umma. A inda suka faka motarsa da Dadi ya hango Zinnira tana cire kayan bayan motar ita da Aliya. Ko zan iya taimakawa? Ya furta yana jingina da motar. Fiskansa ɗauke da murmushi. A take yanayin ɓacin ran nasa da damuwar nasa ya rasa. Ransa ya wanke fes. Oh, ai idan Dadi ya saka ni abu baya son na saka wani. Kuma idan na baka Umma za ta man faɗa. Ta ce na fara rashin hankalin. Ta ce baƙo ma na bashi riƙon kaya. Ka san Umma ba ta mun kallon mai hankali. Ta ƙarasa maganan, yanayinta yana nuna irin kallon mahaukaciyar da Umma take mata yana mata zafi. Sadam ya yi murmushi, ya kai hannunsa ya rufe bayan motar. Sannan ya ce mata, ni ma haka wani lokacin Dadi yake kallo na. Da gaske? Amma kana jin zafi ko? Ni ina jin zafi idan mutane suna cewa ba da hankali, don na san ina da hankali, kawai dai. Sai kuma ta yi shiru. Sai ya ce mata, ni ban cika ɗaukan abun serious ba, kawai ina ɗaukan abun a saɓanin fahimta ne kawai. Ya faɗa yana karɓar ledan da ke hannunta. Kamar an ce kalli gefenta, sai kawai ta hango Sadiq yana tsaye yana kallon su. Wani irin zabura ta yi ta ja numfashi da ƙarfi. Hakan ya sa Sadam kallon inda take kallo, sai ido huɗu da Sadiq wanda yake tsaye a gurin kamar an dasa shi. Sadam kan mamaki ne ya kama shi, ganin Sadiq yana tsaye yana kallon su. Maybe yana mamakin ganinsa da budurwa ne ko wani abun na daban. Har sai da ya ga Zinnira ta nufi inda yake. Da sauri ya riƙo ta ya ce, "Ke ina zuwa?" Sadiq ne fa, shi ne wanda zan aura, yana da kishi sosai. Sai ya ɗauka ko ka zo fira ne, kai ba ɗan uwana ba ne ba. Kaga ya ki ƙarasowa ko? Ta faɗa, hankalinta gaba ɗaya yana gurin Sadiq ɗin. Mutuwan tsaye Sadam ya yi a gurin yana kallon Zinnira, wacce ta kasa ƙarasawa inda Sadiq ɗin yake, sakamakon rikon da Sadam ɗin ya yi mata. Baya baya Sadiq ya yi, ya buɗe motansa ya shiga ya bar gurin. Ka gani ko? Yanzu ya yi fishi. No. Ya furta yana girgiza mata kai, hannayensa duka biyu akan kafaɗarta, yana ƙoƙarin fahimtar abin da ƙwaƙwalwansa ta kasa ɗauka. Wallahi ya yi fushi, baka ga ya tafi ba? No. Yes, ya yi fushi. Ta faɗa, hawaye na cika mata idonta. No! Ya furta da ƙarfi sai ta sha jinin jikinta ta sakar masa ido. Sai ya juya ya jingina kansa da jikin motar. Ita kuma ta sulale ta shige cikin gida. Zuciyarta yana raya mata, shi ma ya fara ɗaukan ta mahaukaciya. To masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata. Ya kuke gani wannan abu zai kasance? Ni dai duk ya duk rintsi ina ɓangaren to. Ƙofa. Anya Sadam zai iya ci gaba da son Zinnira kuwa? Wani hali Sadiq zai tsinci kansa a ciki? Domin jin yadda za ta kasance a tsakaninsu sai mu tara a kashi na gaba, da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya, ko huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai kayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, har sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so Ba typhoid ba ne mashi, ba ciwon jiki ba, ba olsa ba ne, ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam, yaro ko babba. Sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba. An sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba. Sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.